A Nijar yanzu haka gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fara jibge sojoji a kan iyakar Gaya da Jamhuriyar Benin, tare da isar da makamai tun bayan da aka sanar da cewa ECOWAS da Faransa sun jibge makamai da sojoji a Jamhuriyar ta Benin. Daga Gayar, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana da wannan rahoto.
A 'yan kwanakin garai sojojin ƙasar Nijar sun shiga cikin shirin kota kwana, inda an ka ƙara ƙarfafa tsaro a bisa iyakar Nijar da Benin, wanda yake nuna cewa ga dukkanin alamu wasu ƙasashe ciki har da Benin a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa na shirin kawo wa Nijar hari, lamarin da ya saka damuwa sosai a zukatan al'ummar yankin Nijar da ma na Benin kin. Musa Ibra wani mai nazari ne a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce.
Har su hamu kowa yana cikin jin jiki. In kika duba, abu ne tsakanin mu 'yan Benin da ma 'yan Najeriya kin dai ba wata matsala tsakanin al'ummarmu da al'ummomin mu ha. Abu ne da ya kasance da ɗaukan matakai masu tsauri na rashin imani zuwa ga ƙasanmu da su magabatan ƙasashen nan suka yi ko suke nihin yi na kama ƙasanmu hari akan abun da ya faru. To, magana ce ta cikin gida, wannan bai shahi su ba. Tsakaninmu na 'yan Nijar mu ne kamace cancantu mu gyara ta tsakaninmu.
A satin da ya gabata dai al'umman da ke a bakin iyakar Nijar da Benin sun wayi gari da ganin wani tilin ƙasa wanda an ka jibga a bisa babbar gadan da ke tsakanin Nijar da Benin, kamar za a gina babban bango ne a tsakanin iyakokin. Wannan kuma lamarin ya ƙara saka fargaba da damuwa a zukatan jama'a, ganin yadda dangantaka ke ƙara tsami a tsakanin ƙasashen biyu. Musa Makeri wani mazaunin ƙasar Benin ne, ya ce magabata su sani fa duk abin da ya taɓa hanci to ido kan kawo ruwa.
Ba mu fatan wani abu ya shigo cikin ƙasar Nijar na tashin hankali, dan da ya shigo muna ya ci. Duk abin da ci Nijar ya ci Bene, duk abin da ci Bene wala ya ci Nijar. Kuma in Faransa ta ce za ta bugu Nijar, to ta bugi Bene. Ban ga da za a yi a bugi Nijar ba da bata bugi Bene ba. In mutum 10 sun ka mutu cikin Nijar, wallahi mutum 5 sun mutu na Bene, yan Benenuwa.
To shi ma daga nasa ɓangaren Yandu Mai Tayabar daga garin Malanville a Benin ya ce fatan su dai Allah ya yayyafa ruwa a cikin wannan wutar da ke shirin tasowa.
Ba ma fatan tsakanin Nijar da Benin a ce a kama juna hari, kar Allah ya kawo shi.
Samin dangantaka a tsakanin Nijar da Benin dai ya shafi hukumomi ne, ba wai al'umma ba, saboda har yanzu al'umman yankunan Gaya a ƙasar Nijar da kuma Malanville a ƙasar Benin na ci gaba da hulɗar su kamar yadda sun ka saba, duk da rufe iyakokin da aka yi, a cewar Musa Modibbo.
Duk wanda ya ce garin Gaya, to lallai da garin Malanville Jamhuriyar Benin uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mu ba mu san da cewa a ce yau dangantakar wannan ƙasashen namu biyu ya yi kamari ko ya ɓaci ko ya kai daga nan har Kandi a cikin Jamhuriyar Benin, al'ummar mu uba ɗaya uwa ɗaya muke, hulɗar mu, sana'ar mu da al'adun mu da addinan mu duk iri ɗaya, kuma yan uwan juna muke tun ba yau ba, tun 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 tura ba su zo ba, kakannin mu ɗaya. Har yau kuma wannan gaba da ake ji ana ta ce ku ce wannan tsakanin gwamnati da gwamnati, amma mu tsakanin talakawan mu al'umma waɗannan ƙasashe biyu, wallahi tamkar dai ba a yi komi ba, haka mu muke ganin.
Al'ummomi dai daga kowane ɓangare na fatan ganin shugabannin ƙasashen sun nemi hanyar samun sulhu a tsakanin su domin tabbatar da kyakkyawan dangantaka da ke a tsakanin al'umman da ke rayuwa a bisa iyakokin.
Ina barin wata na ni abin da nake fata, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wanga al'amari da ya zo yadda mun ga warkwashi kuma mu ga ƙarshen shi lahiya.
Kar mu yadda turawan ga su zo su azamu su to su bata mana labari. Samu maslaha don Allah, to ai shawara a zauna bisa teburi da an kai shawara an ka ba mu incin kanmu, a zo a zauna bisa teburi, a zo a yi shawara a sai da za a yi, don Allah a samu a buɗe hanyar nan. Wallahi mutane sun wahala koyin.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a Jamhuriyar Nijar.
To a Nijar ɗin dai masu masana'antu da kamfanoni manya da ƙanƙana da masu shagunan sayar da kayayyakin masarufi na kokawa dangane da yadda da sannu a hankali matakin katse wutar lantarki daga Najeriya da sauran matakan takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta sakawa Nijar ɗin ke yin barazana ga makomar sana'o'insu. Wakilin na Yamai Gazali Abdou Tasawa ya ziyarci wasu masana'antu da shaguna da ma otel-otel domin jin halin da suka shiga, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan muna a kamfanin madara na Tukunus, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sarrafa kayan madara da ke a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. A wannan kamfani wanda ke ɗauke da ma'aikata kusan 200, yau sama da wata ɗaya kenan da aikinsa ke fuskantar cikas Sabili da matsalar ƙarancin wutar lantarki da ake fuskanta a birnin tun bayan da Najeriya, wacce ke samar da kusan kaso 70 cikin 100 na wutar lantarki a ƙasar ta Nijar, ta katse wutarta, kamar da yadda Sala Abdullahi, ma'agajin kuɗi na kamfanin na Tukuni, sai mana ƙarin bayani.
A can da ga ini duka duka bai wuce mu sha litar 100 ba, saboda ba kullum ake samun kutur ba. Amma tun daga wanga yini da ya shigo yanzu, kun ga consommation mu ta ɗauka daga 100 zuwa lita 800 muke sha ga ini. Saboda kun ga da gazol kaɗai mu she wuce mu ja wani sa'i jika 50, wani sa'i jika 70, amma yanzu jika 600, jika 700 muke sha ga ini. Sukari da abin da ake sayan shi ton jika 520, yanzu abin da muke sayan shi wani sa'i har jika 900. Madara da saku jika 58, amma yanzu abin da ake sayan shi jika 75 wani sa'i, wani sa'i ma za a neme shi babu. Kenan kun ga a zahirin gaskiya cikin wannan mai ya kamata a ce mu ma mun dan dakatar da aiki, muna dai ne ba mu wata riba.
Su ma dai wasu gidajen otal-otal na fuskantar tarnaki a sakamakon rufe iyakokin ƙasar. Malam Abdulaziz Taya na daga cikin shugabannin ƙungiyar masu gidajen otal-otal da yawon buɗe ido ta ƙasa a Nijar.
Dan yanzu hirar ga da nake muka, akwai otal-otal da dama wanda sun ɗauki matakai na soke aiki har lokaci ya daidaitu. Tunda wanda ya ce an liƙe iyaka da ta sama da ta ƙasa, kenan babu baƙi da ke sauko a ƙasa. Yau otal ya gani ga ta nan, amma bai wuce mutum kwara ɗaya biyu wanda ke zamne ciki ba. Kenan kaga yau cikin asarar da muke ciki.
Sai dai hatta mata masu ƙananan sana'o'i a cikin gidaje da ma masu ƙananan shaguna na bakin titi ba su tsira ba daga wannan matsala ta ƙarancin wutar lantarki.
Gaskiya mu dai wannan rashin wutar lantarki, mu dai gaskiya mu ya dame mu, saboda muna sai da kankara glass da ya ɗauka an ɗauke wuta ya narke, kuma a maido kuma ya ɗauka kuma ya narke. Yanzu ɗan dalolin da kake samu kana ruwa ma kanka asiri, yanzu duk babu su.
Aikin mu photocopy ne da saisie, in babu wuta bai tsayuwa, amma yanzu kaji dai da generator muke aiki. Ribar da muka samu da ita za mu samu da za mu samu a gyara mana matsalar wutan nan ya yi kyau.
To amma wani abin da ke zama babbar barazana ga makomar aikin masana'antu shine na yankewar kayayyakin aiki a cikin kamfanonin, kamar da yadda Honorable Ibrahim Khalifa Abdurrahman, manajan kamfanin madara na Tukunus, ya bayyana mana.
Abin da muke tsoro ya zama na kayan production kin da muke aiki da shi, madaran mu da sukarin mu, su kare, tunda in sun kare kuma ba buɗe boda ba, kaga akwai matsala.
Ya zaka dai duk da cewa mahukuntan ƙasar Nijar sun sanar da buɗe filin jirgin sama na birnin Yamai, manyan kamfanonin jiragen sama na jigilar fasinja da kaya na ci gaba da ƙauracewa ƙasar. Lamarin da waɗansu ke dangantawa da tsadar tikitin jirgi da ta ƙarancin man jirgin sama da ake fuskanta a ƙasar da ke da nasaba da takunkumin tattalin arzikin da ƙungiyar ECOWAS ta kargamawa ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasa.